Motsin rai.
Ka san makarantar nan yau shiru nake gaya wa.
Wallahi duk ba su ƙara ba kowa. Sai sun koma tsaye da.
To ko dai azumin ne?
Ina ga fa azumin nan ne. Don ni kaina yanzu jin sa nake wallahi.
Ƙawata, sai yanzu kika shigo?
Wallahi na makara ne, ina ta sauri in samu lecture.
Ai ba lectures fa.
Ah, haba dai.
Wallahi na ga kaman karatun ma fa bai dame ki ba.
Ya za a ce karatu bai dame ni ba?
An gama lectures na farko, sai ki jira na biyu.
Shikenan, mu tafi cafeteria.
Gaskiya kina hutawa.
Kana jin daɗi, ba da matsala.
Kina hutawa.
So motsin rai ne. Zuciya tana motsawa, rayuwa tana sauyawa. Yau ina tudun dafawa, yaya zan yi ban gane ba. Ƙaddara ta mun nan take, sanadin ƙwarewar yanke. Rayuwar gata sassarke da abinci sai na zaɓa. Gini nake tsarawa, a gare ni ke rushe.
Ashe kuna tana.
Wallahi muna
Ai duk mun duba cikin classes ɗin ba mu same ku ba.
Muna nan.
Wani assignment ne da aka yi. Na ce a maganar exam ɗin na kyau.
Wani ƙawata, ya lectures ɗin nan ne yayi zafi.
Lectures yayi zafi. Kin ga ɗazu da na shiga aji? Wallahi abun ba a magana.
Ai wallahi lectures ɗin nan sai dai Allah ya sa mu dace, ga exam dai mun yi mun gama, Allah ya sa mu ga ta gaba haka. Wai ke me haka, ana magana ne kina wani daddanna waya haka?
Hankalinta yana kan waya ba.
Haba. Ke na lura tun da kika duba exam ɗin kika ga kin haye, kike abin da kika ga dama.
Banda abinki Nusi, an sha wahalar karatun jarabawa, yanzu kuma mun yi nasara. Kin ga ai sai a huta ko?
Eh, shi yasa na ga yanzu ko lectures bai dame ki ba, gashi lectures yayi nisa kuma wata exam ɗin muke tunkara.
To ke in banda abinki Nusi, idan mutum ya karatu tun farko ai sai ya manta kafin exam.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ke ni ƙawata ne maganar lectures ɗin mu.
Ai wallahi ni ga miki ina nan ina kaiwa ina kawowa, wannan lectures ɗin akwai zafi.
To Habib, ka san gobe Monday. Kuma gobe ne muka yi da mutanen nan za su zo domin a tattauna maganar kamfaninmu ko?
Tabbas.
To ina so idan suka zo, tun yau ka fara tunanin irin abubuwan da za ka faɗa wanda za ka jawo hankalinsu ya zamana sun sayi share a kamfanin namu.
Insha Allah. Na yi baki ƙoƙari na dai na tsatsara komai.
To haka ya yi kyau.
Ka huta lafiya. Zan fita.
To ba damuwa. Ba damuwa.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Ina muku fata alkhairi. Jama'a, sunana Habib Sagir, kamar yadda kuka sani.
You're welcome, Chairman.
Kowa zai ya san wannan tattaunawa za mu yi ta ne a gurguje, san ba mu da isasshen lokaci. Kamar yadda kuka sani, wannan kamfanin yana bayani ne akan ci gaba na kasuwanci game da harkar noma.
Alhamdulillah.
Wane gari ya riga ya waye, ci gaba ake samu a fannin noma, kuma kowa ya alaka ne ya juya a yanzu kan noma. Kamar yadda kuka sani, mun tsinci kanmu a kan inda tattalin arzikin ƙasarmu yake durƙushewa a kan rashin samun ci gaba. Hakan ya taɓa kowane ɓangare ne na kasuwanci na wannan ƙasa. Shi ne muka nemo ku a matsayinku na jajirtattun 'yan kasuwa matasa, ya za mu yi mu zo mu taimaki kanmu da kanmu, mu ɗaga wannan kamfanin da yake kawo ci gaba a harka noma. To, kowa ya san yanzu ba kasuwancin da yake tafiya irin ɓangaren noma. To, ya za mu taimaki kanmu, mu taimaki manoma? Shi ne muka kawo taki na zamani da irika na zamani da maganin ƙwari na zamani da irin kayan dai lambu haka. Takin kamfaninmu Sunufa yanzu ko ina labarin shi ake.
Alhamdulillah.
Da ne ake wahala ka ɗauki tan 2, tan 3 ka tafi. To yanzu an wayi gari shigowa takinmu za ka ɗauko kayanka ne a kan babur ko keke. Wurin kake amfani da buhu 20, to in ka amfani da chemical ɗin Sunufa ka fesa shi, bai fi ka amfani da buhu kamar buhu 50, ba ka fi ka amfani da 25 ba.
A wannan gaskiya ne. Don wato shi tsarin da wannan kamfani ya zo da shi, duk lokacin da ka saka naira miliyan 100 a sati ɗaya tal za ka samu naira miliyan 120. Ba a nan gizo ke saƙa ba. Bugu da ƙari, idan ka saka naira miliyan 200 a wannan kamfanin namu mai albarka, za ka samu naira miliyan 250.
Alhamdulillah.
Kun ga kuwa ciyaman ainihin Habibu Sagir ai ya zama kura uwar kuraye da Allah mu tafa. Ko akwai mai tambaya?
Wani hanzari ba gudu ba. Idan na sa kuɗi na, ta yaya za a yi riba za ta fita?
Alhamdulillah. Na ji daɗi da kan wani tambaya. Kasuwanci ne yanzu gari ya waye. Da mutane suna kasuwanci ne iya kansu su kaɗai. To mun fita waje, mun je mu zazzagaya ƙasa-ƙasa, mun ga ina ake kasuwanci. Za ka sa naira 100 ka samu 120 a cikin sauƙi ba tare da cewa ka wahala ba. In dai ka riga ka sa hannun jarinka, duk sati za ka ji alert ɗinka. To shi ne ci gaba. Ka samo ka kawo ƙasarka, ka kawo garinka. Shi ne muka zo da wani salon kasuwanci. A yanzu ina so in kun amince, kun fahimta, kun yarda da ni, za ku ba ni amanar kanku da kanku. Za mu zo da fam, kowa a ciki ya sa abin da zai sa. Amma iya adadin mutum 200 muke so. Daga cikin sati ɗaya ne zai sa abu. Duk wanda ya wuce sati ɗaya, to gaskiya sai dai ya haƙuri shi shekara Allah ya kai mu.
Alhamdulillah.
Ka ga yadda mutane suka fita suna ta fara'a. Ka tattare kwakwalen al'umma, ka cusa musu farin ciki. Ka zama katangar gishiri ko raɓe ka siya las. Allah ya taimake ka. Wato ranka daɗe, saboda kasuwar buƙata irin tawa. Shin mutanen nan ba za a iya ƙara mun su zama sama da mutane 200 ba? Ba don kuma ba ina da masu kadarori, ka san mai kadara ba matsayaci ba ne. Eh, wanda za su shiga cikin wannan harkar sosai kuwa.
Alhaji Sani, wannan abun da na yi, mu yadda mu je mu dawo, shine mutane za su yadda da kai, kai ma sai ka fi samu, ka fi me zan ce, sai su fi ganin ka da ƙima da daraja da muhimmanci abin da za ka kawo. Ka san shi mutum in aka ce yana da ɗan duhu kan abun, rana ɗaya ka ce za ka raba shi da kuɗin shi, sai ya zarge ka da wani abu.
To babu matsala, daman duk abin da aka yi ka'ida zai ba da fa'ida. Tunda an taskance mutane 200 nan, duk da haka dai a kasuwar buƙata zan sako mutane na. Allah ya taimake ka.
To ina maka fata alkhairi.
Allah ya ma arzikin da babu talauci a bayansa. Allah ya sa ba dan wuta a zuri'arka kaf. Na gode ranka daɗe.
Alhaji, maganar bikin nan fa baka ce komai ba, ka ce za ka ba da gudunmawa, kuma ni ma baka bani abin da ka faɗa ba.
Wai har bikin ya zo ne?
Lokacin ya yi, kuma ka ce za ka ba da gudunmawa kai ma.
A za a bayar insha Allah.
Kuma ka ga abin mu dai na mata, ka san yadda.
Eh, insha Allah. Alaikum assalam. A'a. Habibullah. Gajiya. An yi nasara?
Kai daɗi. Alhamdulillah.
Allah.
Allah ya duba, Allah subhanahu wa ta'ala godiya.
To, yanzu kamar kamfanoni nawa muka yi nasarar samun su?
Mutanen da muka nema, kamar da muka nemi mutum 200.
Haka, haka, haka.
An samu mutum 350 suna da buri za su sa hannu jarinsu a kamfanin kamfanonin 350.
Gaskiya.
To jin haka da muka yi, sai muka wata hikima. Sai muka ce duk wanda zai sa hannun jari zuwa Monday, daga Monday mun rufe.
To ai hakan yayi. Yayi, ba damuwa.
Na gode daɗi.
Ba damuwa. Allah ya taimaka mana.
Amin.
Allah ya taimaka. Wannan abu yayi kyau, na ya mun daɗi sosai. Kin ji nasara ko? To yayi daidai. To yanzu je ka huta ka ɗan yi wanka.
Sa daɗi.
Eh, sai ka fito.
Kar fa ka manta ka zo ka ci abinci in ka gama shiryawa.
To shikenan baba. Na gode.
To Alhaji, tunda waccan buƙatar ta biya, ni ma ai kuma sai a yi min da abin da aka ce ko?
Maganar bikin ne? Miliyan nawa kike so?
Har da wasu miliyoyi kuma? To shi kenan. Zan yi lissafi in ga yadda ya kama sai in faɗa.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce.
Albishirin ku manoma, shin kuna so damunar bana ta yi kyau ku dara har kunne? To gasa manoma tsallan daɗi. Sunupa NPK Fertilizer, takin feshi gangariya gurin haɓaka amfanin gona. Sunupa NPK Fertilizer yana ƙara wa amfani lafiya da fure da huda da 'ya'ya, yana sa laushin ƙasa, jijiyoyin amfani su kama ƙasa. Ko da an samu ƙarancin laima, to amfani ba zai bushe ba. Ko da ƙasar gonarka ta mutu, idan kai amfani da takin feshi na Sunupa, tabbas za ta farfaɗo. Idan ka fesa Sunupa NPK Fertilizer a gonarka, za ka samu ƙarin albarkar noma. Gonar da kake samun buhu 30, za ka iya samun buhu 50. Idan ka fesa Sunupa NPK Fertilizer a gonar da kake sa taki buhu 20, bai fi ka sa buhu 8 ba. Sunupa NPK Fertilizer yana ba amfani kariya daga kowace irin cuta. Yadda ake amfani da shi, famfo mai lita 16, za ka yi amfani da rabin gwangwanin madara na Sunupa NPK Fertilizer. Ana fesa wannan takin ne yayin da aka samu isasshiyar laima a gona ko kuma aka yi ban ruwa. Ana feshin wannan taki ne da misalin ƙarfe 3 na yamma ko 7 na safe zuwa 11. Ana yin wannan feshi ne duk bayan sati ɗaya zuwa sati 2. Yawan feshinka, yawan amfaninka. Ga masu sayan ɗaya ko sari, ku tuntuɓe mu a lamba 35 Old Kano Road, Tudun Wada Makarfi. Don neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi: 081 27 61 72 72 ko kuma 070 67 68 67 27. Sunupa NPK Fertilizer naku ne.
In ka yo dashen shinkafa.
To, wannan kuma lafiya? Hakan what our life ne. Me ke faruwa? Rai data ne. Bari na kira ta. Na jarraba kira.
Gashi zuciya ta yanzu so ciki tili ya wanzu, ga jiki na duk ya agubzo, rayuwar ga ta yi mun duba. Komai yana da labarinsa.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Tare da kai.
Sunana Habib daga Inuwa Masoya Group.
Ok, to na gane, ba matsala, ina jin ka.
Yawwa, baiwa Allah. Sai samu samariya ko sun kosawa.
Amma na zaci ka ce min kamar za mu yi wata magana ne ko?
Dama ba wani abu bane. Na kira ki ne na gaya miki ina so mu riƙa gaisawa. In ba za ki damu ba.
Ok, to ba komai. Sai mu dinga gaisawa in ba matsala, zan yi saving ɗin number ka.
To shikenan. Na gane, ba wani damuwa. Sai an jima. Ki huta lafiya. Ran ki daɗe.
Ok, to na gode, sai an jima.
Fariya lalace da na kambo alƙarya ce, jifa a sama ko ya izarce, karkar zaton ba zai koma ba. Sarari ƙurewar hange.
Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Albishirinku manoma, shin kuna so damunar bana ta yi kyau ku dara har kunne? To gasa manoma tsallan daɗi. Sunufa NPK Fertilizer, takin feshi gangariya gurin haɓaka amfanin gona.
Sunufa NPK Fertilizer yana sa laushin ƙasa, jijiyoyin amfani su kama ƙasa. Ko da a ce an samu ƙarancin laima a gona, to amfaninka ba zai bushe ba.
Ko da kuma a ce ƙasar gona ta mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer za ta farfado. Wani ƙarin tagomashi, idan ka fesa Sunufa NPK Fertilizer a gonarka wacce kake amfani da taki buhu 20, maimakon haka za ka yi amfani da Sunufa buhu 8 ne kacal. Idan ka yi feshin takin Sunufa NPK Fertilizer, za ka samu ƙarin albarkar amfanin gonarka. Misali, idan kana samun buhu 30, za ka samu amfani buhu 50. Sannan yana ba amfani kariya daga kowane nau'in ƙwayan cuta. Ana fesa takin Sunufa NPK Fertilizer yayin da aka samu lema a gona ko aka yi ban ruwa da misalin ƙarfe 3 na yamma ko ƙarfe 7 safe zuwa 11 safe.
Hakika an ci gaba sosai, manyan manoma suna amfana. Don da yawa ma in ba wannan ma yawanci ba su feshi sai na mun selection da ita. Kuma Allah ya ɗaukake mu, wannan abin yana biyan buƙata, amma da mun daga Allah ya da haka muna addu'a Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya ƙara wannan kamfanin inganci.
Ana samun Sunufa NPK Fertilizer a bijimin kamfanin su na Sunufa Agrochemical Limited Company da ke lamba 35 tsohon kan hanyar Zaria, Tudun Wada Makarfi. Dan ƙarin bayani a kira waɗannan lambobi: 08127617272 ko 07067636727. Sunufa NPK Fertilizer, gangariyan taki sa manoma tsallan daɗi.
Sunufa NPK Fertilizer yayi gaskiya. Sunufa NPK Fertilizer yayi gaskiya.
Barka da yamma.
Yawwa, sannu da zuwa.
Mama, barka da yamma.
Barka ka dai.
To gaskiya fa akwai matsala babba ba karama ba. Ni na kasa gane abin da yake faruwa. Ko ke kina da masaniyar me yake faruwa?
Alhaji, ai ni kai nake ta jira ka gaya min menene yake faruwa. Saboda ni na kasa gane abin da yake faruwa yanzu.
Ke baki san me yake faruwa ba, ni ma ban san me yake faruwa ba. To waye san abin da yake faruwa? Dole dai shi ɗin za mu tursasa ya gaya mana abin da yake faruwa.
Haka ne, kai baka sani ba, ni ma ban sani ba. Kuma mu dai mun san cewa ba mu ɓata yaron nan ba tuntuni. Saboda haka kaga yanzu ba zai yiwu ba a ce mu sa ido muna ji muna gani wani ya ɓata mana shi ya canza mishi rayuwa.
To yanzu na yi tunani abin da ya kamata mu yi shi ne gobe kafin ya fita, dole za mu zaunar da shi ya gaya mana abin da yake faruwa saboda hankalinmu ya kwanta. Abin da ya kamata kenan. Allah ya kai mu gobe.
Allah ya kai mu.